To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokacin ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Alhamis wanda ya yi daidai da 9 ga watan 5 shekara ta 2024. Ga mu tare da Autan Kudawa, ɗan dambe daga ɓangaren kudu, wanda zai fafata dambe na ₦100,000 tsakaninsa da wato Manu Shagon Garkuwan Cindo, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. To masu kallo, kun ji dai tattaunawar mu da Manu, inda ya ce shi wato ya ɗauki Autan Kudawa tamkar matarsa, domin ya masa kisa ɗai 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 har kisa takwas, da kisa tara ma ya ce mana ya yi wa Autan Kudawa. To amma ya zo ya ɗan rage ɗaya dai, ya ce kisa takwas. To kuma ya lissafa mana kisan, ya maka biyu a ina, ya maka biyu a ina, ya maka uku a ina, ya maka ɗaya a ina ko?
To kun ga dai tabbacin dai ƙarya yake yi kenan.
To Autan Kudawa, Manu ya ce kisa takwas ya maka.
A ƙarya yake.
Gashi dambe ta ƙara haɗo ku da shi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Lahadi, damben ₦100,000. Sai dai wai mutane sun ce tun jiya sun ga alamar kana jin tsoron Manu.
Waye Manu?
Manu Shagon Garkuwan Cindo.
A'a.
Manu ƙanin Garkuwan Cindo fa.
To ni ai ko Garkuwar da ma bana jin tsoro, ba ma Manu ba.
A'a mana.
Ai ko ni tun 2020 nake kama Garkuwar da ma, ba ma Manu ba.
Eh.
2020 ma ina kama garkuwa, ba me Manu.
Ai Manu kuma ya ce kisa takwas ya maka.
To ku ba ku ji maganar ma da ya gaya muku, ai da tun da ya gaya muku nan ma kun san ƙarya ne, ya ce muku tara, ya ce muku takwas, ni kisa biyu ya mun.
A'a, Ya zo daga baya lissafi ne da ya ce takwas ya maka.
Ni kisa biyu ya mun.
Kisa biyu ne.
Ya yi mun ɗaya a nan garin, ya yi mun ɗaya a Kano.
To kai ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa buge Manu ba, sai dai a ɗauke shi a ƙwace shi.
Sai dai a ƙwace shi.
Ƙwace shi ake.
To ya ce ko kafa shi baka taɓa yi.
A ƙarya yake.
Eh.
Ƙarya yake. Kai fa ɗan jarida ne kuma kana gani gaban ka ake yi.
A'a, to ai ko ni ɗan jarida ne, abin da ka faɗa yanzu kai ba kana faɗan naka ba kai ma?
Eh.
Shi ma ya faɗi nasa. Ai abin da mutum ya faɗa ai shi zan amfani da shi.
To ƙarya yake.
Ko na gani ba zan ce a'a gashi naka kaza ba.
To Kawai dai duk wannan ma ba wai an kai ta da nesa ba, ga Lahadin nan ba dai.
Ka gane? Eh, ta haɗo ko?
Ta haɗo kawai, Allah ba mai rabo sa'a.
Wannan damben ta haɗo ku da Manu Shagon Garkuwan Cindo. Duk da ya ce dai tsoron sa kake ji. Ya ce in ka ji shi ma a Kano to kai Katsina kake. Idan ka ji shi kuma a Katsina sai ka tsallake ka dawo Kano. In ya biyo ka ya zo Kano sai ka tafi Maraban Nyanya. Idan ka ji shi a ya taho Maraban Nyanya sai ka tsallake kai Lagos. Ko kuma in ka ga nogo nogo dai ba inda za a sai ta haɗa sai ka ce baka da lafiya.
To ai ni tun da nake dambe ma ni ba mara kunya ɗan dambe da zai ce yana bi na gari ba. Wai ko ɗan dambe na gari wai ko in ƙi zuwa, wai ko kuma wai ɗan dambe in buge kan magari ka biyo ni, ni ba a nan mara kunya ba wallahi. Ko kuma ɗan dambe a ce wurin yana gari wai ba zan zo ba, ba a ɗan damben nan ba har yanzu. To tsoron me zan ji, faɗuwa ko me?
Faɗuwa zuwa take ko?
To kuma ai zuwa take kuma ya bugewa ne, ni akwai ɗan damben ji tsoro faɗuwa kuma in ta zo ai kawai a faɗa a tashi.
Yanzu kana ganin Autan Kudawa.
Eh.
Na san kun taɓa yin dambe a nan Maraban Nyanya da Manu?
A nan mun taɓa yi mana, ya buge ni mana.
Guda nawa kuka yi dambe nawa kuka yi?
Ina ko mun yi dambe uku, dambe uku ne gaban ciyaman ma.
Ni na ce Ni abin da na ce Manu, na ce duk buge da yake cewa ya maka kafin ka goge.
Waye?
Eh, na ce kafin ka goge ne a dambe yake buge ka.
Waye kafin mu? To ai ni na koya ma dambe, yaushe ma ya fara dambe to?
Ka koya masa dambe kuma?
Yaushe ya fara dambe to?
Shi fa gado
Ko ma me, yaushe ya fara damben da gadon na?
Ƙanin Garba Takara.
Baro yake tura, ɗan dako ne. Baro yake tura, mun san shi, yaushe ya fara damben?
To ko baro yake tura?
To mu zai gaya mana wai mu kafin mu goge yaushe ya fara damben?
A'a, ni nace kafin ka goge, ba shi ya ce kafin ka, ni ne nace.
To kai ma da ka faɗa ɗin ka yi kuskuren magana, mu gaban ya fara dambe, ƙarya yake.
A'a, wai da abin da yasa wai buge kan da yake cewa ta Sai ne nake cewa ai ko da ya buge ka kafin ka goge.
Ni kisa biyu ya mun. Eh, to gogewa kuma ta nawa? Gogewa ta nawa?
To Autan Kudawa, ga wannan damben ta haɗa ku. Ya kake za a yi ta ƙare?
A dambe lafiya lau.
Kai ne ko shi?
A ni ne bi iznillahi, yaushe wa?
Kai Kana ganin za ka ɗauke kana wannan ratayar ba?
In Allah ya yarda. Insha Allahu.
Wannan ratayar.
An dai shiga ba zai fita ba.
Wannan ratayar ɗan liti yake ya fa shiga. Ya fa shiga ba zai.
In dai shiga ba zai fita ba bi iznillahi, ba zai fita ba.
In ya shiga ba zai fita ba. Allah auta.
Insha Allah ba zai fita ba wallahi.
Auta fa ai Manu fa yana da zilliya.
Zilliya?
Mm.
To ai ga ni dai ga ka gashi kuma ko? Kuma ga ƴan kallo masoya.
Sai dai an ce wai ko Autan ko ɗan yalan tula ma da ya shiga wannan ratayar taka da kyar ya fita.
Kuna ji kuna sauraro.
To ni dai ba fariya ba, duk ɗan damben da na rataye ko bai faɗi ba dai zai ji jiki. Ko waye kai. Sai dai kawai dai ƙaddara in ta zo min, yawwa, kawai in ƙaddara ta zo min ta faɗuwa na yadda ba komai.
Sai ka bi a hankali.
Shi dama wasa ne, duk mai yi dole a yi mai.
Wai Gurmaɗa sun ce, ina so zan ji ka kare kanka a wannan magana ta. Wai Gurmaɗa sun ce wai kai matsoraci ne. Wai kwata-kwata ma ba ka kama Gurmaɗa. Kai ka fi son ka kama Jamawa. Wai Gurmaɗa saboda idan ka kama Gurmaɗa, in ka buge Gurmaɗa sau ɗaya sun dinga bin ka kenan. Shi yasa wai tsoron ma kama Gurmaɗa kake. Me gaskiya wannan magana?
To ai ni da biyu ma na zo Maraba.
To me biyu?
Da biyu saboda Kudawa ba mu da yawa, duka mutum nawa ne a Maraba?
Eh. Eh. Wai an ce kudawa ma kun mutu.
In ka lissafa Jamawa, Jamawa suna da yawa, Gurmaɗa suna da yawa, Kudawa ba mu da yawa.
Eh. Eh.
To ni abin da ya sa na zo Maraba kenan. Su waye Gurmaɗa? Ni akwai wani ɗan ni fa so nake in buge ɗan uwanka ma ka kama ni. Saboda in laya ku gaba ɗaya.
A ka ce waye Gurmaɗa, kamar ya waye Gurmaɗa?
To su waye wani Gurmaɗa wanda zan ji tsoro a ce wai Gurmaɗa suna da yawa ko kuma in ka buge wannan sun dinga bin ka? Ai ni na fi so su dinga bin nawa dama.
To wai kuma an ce jiya an samu kuɗi har ₦100,000 kai 10,000 wai tsakaninka da Autan ƴar biyar. Kuma Autan ƴar biyar ya zo har ɗaga ma riga yake yi, har ɗaga ma riga yake yana cewa ka tuɓe in ka isa. Yana ɗaga ma hannu yana girgiza maka hannu yana cewa ka tuɓe in ka isa.
To banda abinka ɗan jarida, jiya fa na zo fa.
Kake cewa wai a'a. Eh. Eh.
A gajiye nake ɗan jarida, ƙarfe nawa na zo gidan dambe? Eh.
Eh.
Kuma ko ni ko da dambe ko da kuɗi ko da ba kuɗi ni zan yi dambe tunda dambe ce ta kawo ni kuma ita ce sana'ata.
Kun taɓa yin dambe da Autan ƴar biyar?
Duk wanda ya san da yake san ni mun taɓa dambe da Autan ƴar biyar a Lagos.
Ko kisa ko babu?
Na taɓa biyo shi irin wannan haɗuwar da nake ka san ta ai ita ce, eh.
Eh. Da ka ɗebo ta.
Wallahi amma ni ban da ita ba wani dambe da muka taɓa yi da shi.
Sau ɗaya kuka taɓa da shi a Lagos?
Eh.
To.
Kuma ina ga wannan damben ma an shekara wajen 3 ai.
To kana ganin da yiwuwar ƙila ta haɗa ku da shi a nan?
Dole ma za ta haɗa don ko yau ma ina sa ran yi an yi.
To amma sai dai fa a jiyan Gurmaɗa suna ta mana comment a comment section ɗinmu, suka ce wai in ka isa in kai dambe da autan, in kai dambe da Manu, to kar ka gudu.
In je ina to?
Haka dai suka ce wai kar ka gudu.
Wai ya in gudu in je ina?
A'a, to ni na sani a su suke faɗa fa auta.
To ka tambaye su in je ina to, in na gudu ina zan je ku In a'a.
A wai ka gudu ka koma Kano. Ko ka tsallake Katsina.
A'a.
Eh.
Ai ina nan har sati 3 ma.
Domin sun ce wai idan dai in ka gudu in ka kuma ka san wannan bidiyon za mu sa, wai in suka ga ba su ganka ba to in ka gudu to autan kuda eh autan ƴar ya kore ka.
Eh. Eh. Haba. Haba. Su ma ai labari ne.
Eh.
Ai sun san ɗan damben da ake kora.
Ka san akwai masu gidajen ka irin su Alhaji Tanko suna sauraron firar nan.
Eh. Irin su Sarki ɗan Isa.
Irin Sarki ɗan suna sauraron firar nan. Irin su Alhaji Aminu mai unguwa duka suna sauraron firar nan ko?
Eh.
Eh, misali yanzu in suka kwana biyu sun lalube ka ba su ganka ba, to za su ce fa maganar da muka yi da kai gaskiya ne.
A'a.
Ka cale.
Ai ba wani ɗan damben da zai sa ni in gudu ba, na gaya ma an san irin ƴan damben da ake sawa su gudu fa.
Eh.
Wai in gudu in je ina? Wa zan gujewa?
Wai autan ƴar biyar.
Waye Autan ƴar biyar? A'a ba.
Ɗan tashin Maraba mana.
Wai kai ni fa ni ne fa Autan Kudawa ne fa, ni ne ƙaramin su, ni ne babban su.
Eh. Kana ganin kana nan?
Ai.
To yanzu dai Autan Kudawa tsakaninka da Manu Shagon Garkuwar Cindo wanda yake alfaharin cewa ya maka kisa takwas ba fansa.
Mm.
Kisa takwas kamar yadda ya faɗa, kai kuma ka ce kisa biyu ya maka.
Ni kisa biyu ya mun.
Yanzu kana ganin wai yanzu kana ganin Autan Kudawa a wannan ladi ɗin za a zama 2-1 ne bai taɓa buge shi ba, ko kuma za a zama 1-8, ko kuma za a zama 9 ba ko ɗaya?
Ka ga ya koma maƙaryaci ma, ƙaryar kisa yake yi kenan. In Allah ya yarda insha Allahu. A Ka daina lissafin wani takwas tara da ya gaya ka ji, ai kuma da gudun maganar kun san ƙarya ne, ya ce muku takwas ya ce muku tara.
Duk abin da ya faɗa mu mun ɗauka. Ka san Autan Kudawa mu 'yan jarida duk abin da mutum ya gaya mana shi za mu ɗauka mana, ba ma ƙage ba ma Abin da ka faɗa shi za mu ɗauka masa.
I mana, to kun gani? Haka ne mana, to ai to ai kun ga.
Eh, ba za mu ƙara maka ba. Kamar yanzu da kake cewa ɗin nan kai kisa biyu maka, kaga kisa biyun za mu sa. Ce kisa biyu kisa biyu.
Ni ita ya mun. Ni ba na ƙaryar kisa.
Shi kuma ya ce kisa tara, ai kisa tara, kai kisa takwas, kisa takwas za mu sa. Duk da cewa da ya ce tara amma ya ce ai ya tuno lissafin takwas ne.
Ni ka ga ni ba na ƙaryar ban buge mutum in ce na buge shi ba, ba na yi.
Mm.
Kuma ba na ƙaryan cewa na ƙara wa mutum kisa, kawai ni iya kisan da na ma ita na ma, in ban buge ka ba ban buge ka ba. Ai dambe ce tana yi da haka.
Mm.
To amma su ka rasa me yasa suke ƙaryar kisa, ko daɗi suke ji su ƙarya su ce sun yi kaza ba su yi ba. To ni ba na haka.
Autan Kudawa, abu na kusa da na ƙarshe, na san wannan dambe ne wanda Za ta ɗau hankalin 'yan kallo a wannan Ladi a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ce ta ₦500,000, za a yi dambe huɗu. Damben farko akwai naka da Manu Shagon Garkuwan Cindo ₦100,000. Sai dambe na biyu akwai wato Isha Aike daga ɓangaren arewa da kuma wato Garkuwan Kurma. Sai dambe na uku tsakanin Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji daga ɓangaren kudu da kuma Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga, shi ma dambe ne ₦100,000 daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe na ƙarshe wanda za mu rufe 'yan kallo da shi a wannan rana ta Ladi shi ne damben Alhassan shagon garkuwan mai shagon Bahagon 'yan sanda, garkuwan Bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus da kuma Bahagon Zayyanu daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ne dambe na ₦100,000. Ka ga 500,000 kenan. Dambe ne na ƙara karrama mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Wanne albishir za ka yi wa Kudawa na duniya, ba wai na Najeriya kawai ba?
Albishir ɗin da zan musu kawai su daddaɓo su zo su taya mu da addu'a game da wannan wasa da za mu yi. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. Ina muku fatan alkhairi, sai kun gan mu kawai kun ji mu.
To masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku farko a wannan ranar Ladi a wannan gidan damben. Kuma kamar yadda muka gaya muku, dambe ne wanda za a fara tun safe. Bayan waɗannan dambe guda biyar akwai dambe na matasa wanda shi ma za a yi shi, wanda wannan dambe ne ba na kuɗi ba, amma dambe ne wanda zai biya. Don haka kada ka bari a tsare maka waje, kada ka bari ka kalla a waya, sai ka zo, sai kun zo masu kallo. Assalamu alaikum.